A tambayar wannan ta farko dangane da ta yaya za mu tserar da ‘ya'yanmu daga bin hanyar Yahudawa, wannan tambayar tana da muhimmanci fiye da dukkan tambayoyin da aka rubuto, saboda tambaya ce ta neman shiriya da neman shawari akan abin da waƙi'insa tabbas ne, kuma yana cikin abin da ya fi komai damun mu a yanzu. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce da mu, latattabi'unna sunana man kana qablakum hadhwal mankibi bil mankib hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltum. Yace za ku yi ta bibiyan tafarkin waɗanda suka gabace ku kafaɗa da kafaɗa, ta yanda koda za su shiga ramin damo ne kuma sai kun shiga. Sai aka tambaye shi aka ce al-yahudu wan nasara, ana nufi Yahudawa da nasara? Yace faman, to waye in ba su ba? To halin da yanzu muke ciki kenan, ta yanda mutane suna ganin gwaninta akan al'adu, kai wani ma har da addini irin na Yahudu. Idan na ce al'adu ina nufi tsarin su na gudanar da rayuwa, yawanci ya fi burge mu saboda tsarinmu na al'adu, tsarin su na tattalin arziki, tsarin su na siyasa, tsarin su na zamantakewar aure, tsarin su na haihuwa. Duk yawanci muna gani ya fi ƙayatar da mu sama da irin tsarin musulunci. Mutanenmu da yawa daga ciki haka suke da wannan ɓatar. Sannan har tsari na addini, akwai abubuwan da a cikin addinin Yahudanci ko Kiristanci ake yi, amma sai ga mutum musulmi yana sha'awar yayi. Idan an zo aure har yanzu musulmi duk karantar wannan da ake yi, akwai waɗanda in sun zo ɗaurin aure a tsarin bukukuwansu sai sun sa wani abu wanda a coci ake yi idan an zo ɗaurin aure, ko suturar da ake sawa, ko tsarin sa zobe, ko wani abu wanda su a coci haka suke yi, mu kuma mutum ya ce zai yi. To wannan ɓata ce. Wajibi ne a gare ka ka yi ƙoƙarin nesantar da kanka daga hanyar da ba ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma wajibi ne ka yi ƙoƙarin karantar da iyalanka da tarbiyyantar da 'ya'yanka akan wannan hanyar. Wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani ku tserar da kanku da iyalanku daga wuta. Yahudu kuma 'yan wuta ne, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba mutumin da zai ji na bayyana a matsayina na manzon Allah kuma bai yi imani da ni ba, ko ba Yahude ne ko Kirista ne, sai ya shiga wuta. Don haka duk wani mutum da yake kan wani addini, ko na Yahudanci ko na Kiristanci ko na wani daban, in dai ya samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi kuma bai yi imani da shi ba, illa kana min ahlin nar, ya ce tabbas sai ya shiga wuta bayan manzon Allah ya rantsi. Don haka Yahudawa 'yan wuta ne. Yaya za ka yi ka bar 'ya'yanka su shiga wuta alhali kana ji kana gani? A nan duniya in ka ga ɗanka zai faɗa a wuta, ba wuta kaɗai ba ma za ka tsare shi, to haka za ka tsare shi akan wutan lahira. Babbar hanyar da za a tserar da 'ya'ya daga hanyar Yahudu shine karantar da su addini. Ai ba abin da ya bambanta mu da Yahudun sai addini. Ba mun bambanta da su a siffar jiki ko wani abu ne na rayuwa ba, a'a mun bambanta da su ne, babban bambancin da muke da su addini ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daina mu'amala da su ta kasuwanci ba, bai daina mu'amala da su ta hulɗar jakadanci ba, bai daina mu'amala da su ta yau da kullum ba. La yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din. Amma abin da bai yi da su ba shine maganar hada addini. Don haka zaka tarbiyantar da 'ya'yanka akan su rinka gane bambancin addini tsakanin addinin musulunci da addinin Yahudu. Al'adar ku ko kuma na garin ku wanda ya dace da addini, ka raba shi da al'adan da yake na Yahudu. Kuma bayan karantar da 'ya'yanmu dole ne mu sani da cewa lokaci yayi da bai dace a ce akwai wani musulmi 'ya'yansa ba sa zuwa Islamiyya ba, inda malamai za su karantar da 'ya'yanmu yaya al'adu na addini suke, yaya kuma al'adu na girmamawa suke, kuma yaya yahudancin yake. Dole a Islamiyya ake koyon wannan. A gida kaɗai ba za ka iya karantar da yaro ba, kuma duk tarbiyyar da za mu yi a gida ba za mu iya ba, saboda kana yi talabijin ma yana yi. Kuma duk abin da ka faɗa yaro in ya gani a talabijin naka bai yi daidai ba, wallahi na talabijin zai ɗauka. Don haka dole ne mu kai 'ya'yanmu makaranta, sannan mu rinƙa sa ido me suke koyo. Sannan yana daga ciki kuma mu riƙe amanar da Allah ya ba mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai gida Allah ya bashi amanar gidansa, shi mai kiwo ne.
Suturar da 'ya'yanka suke sawa mata, dole ka gane idan ba su sa na musulunci ba, ba za su sa irin na Yahudu. 'Ya'yanka maza su wane ne abokansu? In ba su yi abokai da musulmi ba, ba za su yi da Yahudu. Su wane ne role models ɗinsu a rayuwa? Yawancin matashi a yanzu dole yana da role model. Idan bai yi role model daga cikin musulmi ba, ba zai yi daga cikin Yahudu ba. Yanda za ka yi ka raba yaro matashi da role model, dole yana da wanda yake burge shi. To idan ka ɗora shi tun yana ya tashi ya ga yana malama masu addini suna burge shi, zai ce wane ne role model ɗina. In kuma baka bar shi ba, to a TV zai samu, ko a wayarsa, ko a social media zai samu role model. Haka babban hanyar da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu kar su bi hanyar Yahudu shine karantarwa da kuma tarbiyya ta musulunci. Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta biyu akan al-khulafa'ur rashidun, shin su ne waɗannan sahabbai guda huɗu? Idan su ne an faɗa a hadisin ne? Eh, su ne, kuma an faɗa a hadisin. Al-khulafa'ur rashidun su ne waɗannan guda huɗu, saboda su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bi sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, shiryayyu bayana. To kuma kowa ya sani a tarihi, ko ba a ja hadisi ba, su waye suka zo bayansa a matsayin khalifofi? Ko ka yadda da su ko baka yadda da su ba dai waɗannan mutum hudun ne kaɗai. Sannan me yasa ya tsaya akan guda huɗu kaɗai? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafatun nubuwati 30 sana thumma yu'ti Allahu al-mulka man yasha. Yace khalifanci na annabta shekara 30 ne kaɗai za a yi, daga baya kuma sai zama sai dai mulki Allah zai ba wanda ya ga dama. To kuma haka ne, waɗannan su suka yi shekara 30 cif. Abubakar ya yi shekara 3, Umar ya yi shekara 10, Uthman ya yi shekara 11, sannan Aliyu bin Abi Talib ya yi shekara 6 ya cika sauran. Haka wannan shine ya zama shekara 30 cif. Ya ce kuma khalifanci a bayana shekara 30 ne, yanzu kuma ya ce ku bi khalifofi a bayana, to zuwa yake nan. Duk wanda ka je yana damuwa da irin wannan, yana da waɗansu khalifofin ne ba irin waɗannan ba. To mu kuma ba za mu hana ka riƙe waɗanda ka gansu a matsayin khalifofi ba. Mu dai muna nan da namu, su ne khalifofin manzan Allah. In kuma kana da waɗansu khalifofin wani, ka riƙe wani da khalifofinsa. Lakum dinukum waliya din. Sannan ya ce kuma, sannan wanda ya tambaya akan shin wai riƙo da sunna shine ma'anansa riƙo da hadisi? Wannan amsa tana iya zama eh, tana iya zama a'a. Idan kana nufi al-muradu bil hadith shine al-muradu bis sunna min haythu al-umum, to sai in ce maka eh, haka ne. Amma in kana nufi riko da hadisi irin wanda za a karanta kawai a karanta a ji an ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shine ma'anan sunna a nan. A wannan ana nufi as-sunnatu bi umumiha ne, bi ma'ana hal'am, wanda kuma shine ma ma'anar hadisi bi ma'ana hul'am. Abinda ake nufi da hadisi da ma'anarsa gamammiya ita ce ma'anar sunna gaba ɗaya. Ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqiyyin aw khuluqi. Duk abin da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce, kaga hadisi kenan, hadisi kauli kenan. Wannan yana ciki sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kai riko da duk abin da kaji Annabi ya ce kawai. Sannan au fi'ili, ko kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, wannan shi ma sunna ne. Annabi yayi kaza, Annabi yana kaza, ga yadda Annabi yake kaza. Sai abu na uku, au taqrir, ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani kuma bai hana ba, saboda shi Annabi baya shiru idan an yi kuskure. Don haka duk abin da aka yi a zamaninsa yana da rai, to kawai shi ma sunna ne. Ba dole sai ka ji Annabi ya faɗa ba, in dai sahabbai sun yi kuma Annabi sallallahu alaihi yana da rai, to wannan abun ya zama sunna. Don Annabi baya taɓa barin sahabbai akan bata. Don haka rayuwar sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma sunna ce. Ina fata an fahimta. Shi yasa baka jira idan sahabi ya ce maka kunna kaza, mu da muna kaza, ba sai ka ce a to Annabi ne yake a, in dai sahabbai suna yi to Annabi ne ya yarda su yi. Don la yuqiru ala khata, baya yin shiru idan an yi ba daidai ba. Duk abin da ya shiru kuma daidai ne. Sannan an was, ko kuma abin da aka siffanta Annabi, ko ba a ce maka Annabi ya ce ko ya aikata ko an yi ba. In an ce ga yanda annabi yake a aikace a fili, to kawai ya zama sunna. Annabi sassa yana da gemu, annabi sassa yana da kaza, yana da kaza. Duk wanda za a faɗa akan siffarsa shine wasfin khalqi, siffarsa a fili, to wannan shi ma sunna ne. Daga an ce maka ga yadda annabi yake, kawai ka fara yi, saboda annabi baya yin komai sai daidai. Au khuluqi, ko kuma a ɗabi'unsa, in ya zo cin abinci ga yanda yake, ai ba sai ya ce muku ga yanda nake ba. A cikin ɗabi'unsa na annabi yana da kunya, shikenan ya zama sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama na gaba, ya zama sunna. Annabi sallallahu yana jin tausayin ƴan ƙanana, ya zama sunna. Ba sai ya faɗa ko ya aikata ba, kana gani a cikin ɗabi'unsa haka yake, kana khuluquhul qur'an. Ina fata mun fahimta. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum.